Masu kalungmu a halin yanzu yawon mutanen da suka yawon shakatawa ta jiragen ruwa ya karu matuƙa a birnin Shanghai na ƙasar Sin. Sakamakon manufar shiga ƙasar Sin ba tare da buƙatar neman biza ba. Ran Lahadin da ta gabata, jiragen ruwa na yawon shakatawa guda biyu sun isa tashar jiragen ruwa ta ƙasa da ƙasa ta Wusongkou. Hakan ya sa adadin jiragen ruwan yawon shakatawa da suka tsaya a tashar ya kai uku. Agar shamakum da ya gabata, adadin masu yawon shakatawa da suka shiga da fita daga tashoshin jiragen ruwa na birnin Shanghai ya zarce 10,000. Daga cikinsu, kimanin kaso biyu bisa biyar baƙi ne daga ƙasashen ƙetare. A bana, adadin masu yawon shakatawa da suka shiga ƙasar Sin da fita zuwa ƙasashen ƙetare daga tashoshin jiragen ruwa na Shanghai ya riga ya zarce miliyan 10. Adadin da ya karu da kaso biyu da ɗigo tara bisa ɗari. Ya zuwa yanzu, al'ummomi daga ƙasashe guda 50 suna iya shiga ƙasar Sin ba tare da buƙatar neman biza ba. Kana ƙasar Sin da ƙasashe guda 20 da tara sun gabatar da manufar shiga ba tare da buƙatar neman biza ba ga juna. A sai ɗaya kuma, ƙasar Sin ta fitar da manufar yada zangon tsawon sa'o'i 240 ba tare da biza ba ga fasinjoji daga ƙasashe guda 50 da biyar. Lamarin da ya sa kasuwannin yawon shakatawa suka bunƙasa cikin sauri. Amma matsayin wani muhimmin ɓangaren sana'ar bada hidima a halin yanzu, yawon shakatawa ta jiragen ruwa da aikin bada hidima ga baƙin da suka shiga ƙasar Sin daga ƙetare suna bunƙasuwa sakamakon kyawawan manufofin da aka fita. Kana cikin babban taron sana'o'in bada hidima na ƙasar Sin da za a gudanar, tabbas za a gabatar da ƙarin matakan bada taimako ga bunƙasuwar sana'o'in da abin ya shafa.